A ci gaba da naɗe-naɗen ministoci da shugaban sojin Jamhuriyar Nijar Janaral Tchiani ke yi, a yau ma Janaral Salifou Mody ya zama ministan tsaro. Kamar yadda kuke gani, wannan shine hoton Janaral Salifou Mody. Haka zalika, shugabannin mulkin soja a Nijar sun sanar da naɗa ministoci. Sojojin sun sanar da haka ne a wata doka da aka karanta a gidan talabijin na ƙasar cikin dare. Prime Minister Ali Mohamed Lamine Zeine shi ne zai jagoranci mambobi 21 na gwamnatin, inda sabbin janar-janar ɗin gwamnatin mulkin sojin za su shugabanci ɓangaren tsaro da kuma harkokin cikin gida. Hakan dai yana zuwa ne yayin da ECOWAS ke gudanar da taro yau Alhamis a birnin tarayya Abuja domin yiwuwar ɗaukan matakin soji ko bin dokar diflomasiyya wajen warware rikicin na Nijar. Tun da farko sojojin na Nijar dai sun yi watsi da fatali da wa'adin da ECOWAS ta ba su na mayar da shugaba Mohamed Bazoum kan kujerar mulkinsa. Ga cikakken jerin sunayen mambobin majalisar zartarwar da gwamnatin mulkin sojin Nijar, kamar yadda Mohamed Rufa'i Lawali, sakatare na janar na majalisar, ya sanar. Firaminista kuma ministan kuɗi da tattalin arziki Lamine Zeine Ali Mohamed, ƙaramin ministan tsaron ƙasa Laftanar Janar Salifou Mody, ƙaramin ministan harkokin cikin gida da tsaron al'umma Birgediya Janar Mohamed Tumba, ministan matasa da wasanni Kanar Manjo Abdulrahman Amadu, ministan harkokin ƙasashen waje da hada-hada kan jama'ar Nijar da ke zama a waje Bakary Yui Sangari. Ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku labarai sahihai waɗanda babu waiwai ko ƙarya ko shafcin gizo a cikinsu. Sannan idan wannan shine karon ku na farko, muna roƙo da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.